Mini batun annabin ka zan yi shi ka bani izini. Shi dama ubangida na ya bani lamuni, ma'ana annabin ka wanda ka cewa Muhammadu. Ga ku mu je cikin baitin mai gidan duka, annabi mai cikar isa, mai kadarin wa'innaka, mai laula ka sha yaban nan da na ajiye daga sirrin la ilaha illallah mai kure gudu. Bani kiɗan yaban ma'aiki Malam Sama'ila, in bullo ta nan na fita ta can har sa hankala, su san ba kamar Rasulallah ko a salsala. In na rayo sun fahimta kuma gangara kudu. Farko dai Rasul shine Allantuwar duka, da ba shi ta yaya Allah ma za ya ɗaukaka? Allah ya fake da annabi, shi sa na ce haka. Ga sha yanzu ko ina an san jalla wahidu. Saman me ake faɗa mai fili da boyuwa, masu gani su furta rayayyen da baya mutuwa. Shi kuma Rabana ya ce masa gaishe ka garkuwa, zatin ɗan adam a Allah sunansa Ahmadu. Girma mai kure bayanai Allahu ya sani, da zan fara yin bayanin aka takura mini, amma zan faɗo kaɗan ɗin makar ku ce mini ba kwa gane me nake cewa kansa murshidu. Zancen masu yin bayanin zan ɗan tuna muku, amma ba a nan ba sai kun ban mintuna uku. Bayanai abu da annabi shine fa maliku, ba malaki ba wanda ya yi malaki da Abdurrashidu. Lalala mu furta annabi zahir da gaibiya, ni ta zubo ruwan bayanai ko babu kafiya. Balle ma akwai ta Allah ya kwance igiya, waƙar ce kamar ruwa zan ta zubo ta da gudu. Sarki ne yake zama bawa gunga annabi, kai har wanda ya yi sarautar sai dai ya jarabi. Don wasu sake-sake ma dake kai kake zubi, sai dai ya kaɗai ya yayi ya ce ya Muhammadu. Har wata jazaba akan annabi Rabbana yake, Allah ya ga duk abin da ya kaga a ƙar yake. Shi kuma malikun da ya kaga harawa yake. Ni na fahimci me nake sai ruhin da ke gudu. Allah in na furta Allah, Allah nake nufi. Mai magana akan ma'aiki karkari wa kafi, duk ambaliyar da baki zai babu korafi. Yaya zai faɗa annabi balle ya hau tudu? Nuna isa ake isar nawa kadai ta bayyana, babu abin da ya fa annabi bayi gudan tuna. Ga kora bana isarsa kawai ba magana, annabi shi isarsa ta fita kowa mu majidu. Kaji ɗayan da ke faɗawa Allahu ka kula, umarni ya bawa Allah faɗi babu matsala. Allah a a a a in dai Allah ya sala, in yana shi yin fushin sai ya bari alsamadu. Mu gaishe da mai ilahu da bayi mu zakiru, shabege uban gidan kudura Nura Ɗahiru, mai suna kala kala du mu kira shi Kadiru, babu irin isar da bai kai ba Rasul Hamidu. Kashi ne fa annabin Allah ya abun yake, kusan me ake nufi ko dai mu tsallake, ko kuma damuwar wani zancen magana nake, amma tun da dai muna nan ku jira mu kan tudu. Sarki mai shiga cikin Allah ya ta ayyuka, annabi ko ina da rai ko ba zan yaba maka. Dan na je garin ka ne ƙirji na ya haskaka, ba wasa na je bagun ka na je na ga Uhudu. Katangar isar da Allah ya gina can take, nan ne za ka san akwai Allah kuna riƙe. Kai ma sai ka ji ka kaɗa kusa ma babu fuffuke, kayi abin da baka kai ba da mujahidu. Komai rabu yayi kana yi sarki balarabe, zamanin ka yayi daban da na kowa rarrabe. Ma'aikin mu na ga har kuɗin ragun ka tallabe, gatan rabana mutane mu kira shi murshidu. Da kai ne ake sukune muku tare shahidu, salamun alaika kai sau kai da amjadu. Idan za a furta Allah aka furta Rashidu, duk ɗaya ne mu je bayanai a cikin mu majadu. Shi ne wanda ya shi ma sai hidima yake mushi, shi ma can a baya a yi hidimar yayi ta yi mushi. Kai ɗaya ne fa yayi ta yin gizo aka kasa cin mushi, sai ya fito a annabi ga sharabu shahidu. Kai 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 abun nufi Allah shi nake nufi, mai mulkawa rabu mulkinsa ku ce musharrafi. Gudan rabu gingirim ya mamudu kashifi, ainihin laya hakakin laya gaida Rashidu. Gwani shugaban gaba ɗaya mai raye duniya, cikin zantuka firi shi Allah ya tambaya. Me za a yi mutum sahab sai ce rabu ɗan tsaya, suka tattauna shawara sai ya fito a abudu. Duk da haka abin da Allah zai da ya sani, da wata ran da shi ake yi maganar ku bar muni. Kullum ma da shi ake raya mutum da aljani, shi ne ma yake abun bangu ka ji hasidu. Babu abin da bai iya ba da hujja nake faɗi, annabi har mutum yana yi sunansa murshidu. Ya yi ido ya ba da hannu Amjadu. Da girman ilahu ɗin nan to ya fa girmama, ya gajiyar da hankali kuma ya ƙara fankama. To mu ma mu ce da Allahu ya haskaka mana, wata ran in na faɗa annabi sai da ya sa gudu. Yanzu ma akwai kalamai nauyi suke muni, na ce sai a ran kiyama kowa yana gani. Zan furta na ranar ba mai Musa muni, a gaban Rabu zan yaba ma Allah Muhammadu. Mai nauyin nake nufi dangi na mu je zuwa, farashin yaban mujammali ya ƙara hauhawa. Mari kiɗan ka mai fiyano in ƙara yin rawa, in ban harraka ba yaya zan mujaddadu. Mai laula kala ila ya angon Khadijatu, wanda ya ji ta tayi nauyi ya yi dub ya ma mutu. Sarki ya wuce faɗa a riƙe kun ji kafatu, daidai kan mutum ya ɗauka girman akwai tudu. Da girman da rabana ke yi masa jiniya, ya turo da annabawa su yi masa rakiya, sannan ga mala'iku sun yi masa tsakiya, kowa zaburo a bar shi ya kawo a hasidu. Mai gudumar bugun ku fara gaishe ka namiji, mai koyar da wani karatu cikin aji, ajin rabana daban kake bar da miyo gwaji, ko wasu za su gane girma na gunka Ahmadu. The king of teachers fi duniyatin wal akira, da kai ne na hangi sayyidi ya daura ɗamara, ya buɗa ya ƙara buɗawa, mun ji ya kira mun amsa ubangidan uzuri sannu sayyidu. To bayan Ubangiji na fito mu shamiya, in hasken ka ya dishe to zo ka yi rakiya. Saura kwanaki kaɗan uzuri ya tafi Saudiya gun sai da Batula, ma'ana sai da Muhammadu. I ita ce rasulu e ɗin kai an faɗa mata, kar uwar gidan irada na jikin ki bai bata. Ya na ji tamburan suna ƙasa da ki in yaba mata, wata kyauta take wa masu yabo kar guja mata. Fatima assalamu alaiki da Allah kike shiri, salamun alaiki mai ba Allah wa haƙuri. Ba dan ke ba mun shiga uku, barka da ƙoƙari, nurin layi ja mu je kin ku gaban tafakuri. Ya zatin hakikanin Allah zara Fadima, kogin san kitin a can can uzuri ya tsunduma. Na iya banki na daɗa to yau gashi zan kuma, ba dan ke ba a kira mu kawai yan jahannama. Allah kai daɗin isa da buwaya ga musana, ta ƙarshen batu batula ta manya da kankana. Batula kisa na tare a gidan da kika gina, taka dai da lafiya mai ba ƙauni tarbiya. Allah ƙara yin salati adadin ruwan sama, gurin gamgamul iradatu mai kau da tsangwama. Makakin mutum da aljan a saka da